Daga shugaban sojojin Najeriya abin da ya kai kurtu na ƙarshe. Tsarin da ake bi na ɗaukar ma'aikatan tsaro ba ita aka yi amfani da ita aka ɗauke su aiki ba. Akwai gunzugulu, akwai munafunci, akwai kinibibi, akwai son zuciya. Yayin da gwamna yana da list da yake badawa, sanata ya ba da list, shugaban ƙaramar hukuma ya ba da sunaye, shugaban jam'iyya na ƙaramar hukuma ya ba da sunaye, kwamishina ya ba da sunaye, babban sakatare na ma'aikatan gwamnatin jiha da na tarayya shi ma ya ba da sunaye. Suwa ake ba da sunayen nan nasu? Tamkar akuya a kasuwa haka ake ɗaukar ma'aikatan tsaro a Najeriya. Idan ka je kasuwa za ka sayi akuya, ƙugunta za ka kama ka bugi bayanta ka ce wannan za ta yi mai. To haka kowanne in aka aika cewar wane baka da su, baka da wanda za mu ɗauka, za a ɗau ma'aikata a guri kaza. Haka ake ɗauka.
Kenan ba abin ƙa'ida kake nufi?
Babu ƙa'ida. Shekara 35 zuwa yau, duk wanda aka ɗauka, ni na ce sama da kashi 85 cikin 100 ba ɗauke su bisa yadda ya kamata ba, ba ɗauke su akan suna sha'awar aikin ba, ba ɗauke su akan suna son aikin ba. A'a, wani ne kawai zai ce ai matata tana da ɗa wanda ya gama guri kaza, a kawo takarda. A wannan gwamnatin Malam Muhammadu Buhari, ina zaune a wani gidan minista daga cikin ministocin Najeriya, suna jina, sun san waye ni, kuma sun san inda aka yi. Minista ya zo ya kawo takardar ɗaukar aiki na 'ya'yan minista guda biyar. A kan ido na aka yi wannan. Ministocin guda biyu in suna saurare suna jina, ɗayansu da na san zai gani ko mun dare zai mun magana, kuma na faɗa. Kuma idan lokaci ya yi za mu yi warwara. Duk da a wannan lokacin kai tsaye na gaya musu cewar ga ɗaya daga cikin matsalolin da ke kawo matsalar tsaro. Domin mu ma muna da ƙanne waɗanda ya kamata a ɗauka aiki sun cancanta ba a ɗauke su ba. Kuma ɗaya daga cikin shugabannin gurare masu tsantseni inda ya kamata a samu tsantseni, shi ma ina da shaida ƙwaƙƙwara wacce ina zaune a gidan wani minista ya zo ya kawo takardar ɗaukar aiki na ƙanin matar ministan. Kuma ga ƙannan ministan suna zaune ba su da aikin yi.
To yaushe za a yi warwaran nan, Dr. Yahuza Getso? Kana cewa za a yi tukka da
Sannu ba ta hana zuwa. Mu je zuwa, wai mahaukaci ya hau kura. Sannu ba ta hana zuwa, ai a hankali muke zurowa. Saboda haka abu na shida, a koma turbar gaskiya, wacce in an koma tsarin ɗaukar ma'aikata a ɗauke su yadda ya kamata. To in an fara wannan, ina sa ran cikin shekara 200 masu zuwa a fara gano hanyar maganin tsaro a Najeriya. Wataƙila a lokacin Yahuza Getso ya zama ƙashi, an manta da inda kabarin shi yake.
Ya zama ƙasa dai.
Saboda haka a wannan in an fara yanzu kenan. To yanzu maganar da muke yi har yanzu ba wanda ya ce a fara, balantana a fara ɗin. To daga sanda aka fara ɗaukar ma'aikacin tsaro yanda ya kamata bisa tsarin da dokar ƙasa ta tanaza, kullum muna magana, kullum muna magana cewar misali zan baku, mun yi wasu zama aƙalla a kimanin watanni 3 da suka wuce da mutanen da duk sanda za a zauna sai an samu wanda a cikinsu zai yi wata magana. Wannan maganar ko yau na ji ta, an ce wane ya mutu ko? Eh wallahi haka na ji. Ai mu ma nan gurin da wuya a wuce shekara 20. Wanda ma ya kai shekara 10 a cikinmu nan, ai ya yi tsawacin kwana. Ai sai sa'a. Tafiya ake yi fa sosai. Amma masu cewa ana tafiyan nan su ne kuma 'yan gunzugulu, su ne munafukai, su ne annamimai, su ne suke juyawa baya. Daga jihar Zamfara ka fito, ina ƙalubalantar shugabannin gwamnatin jihar Zamfara tun daga darakta abin da ya sama su gaya mun, ni ina da ƙididdiga na waɗanda suka mai da 'ya'yansu Kano da Kaduna suka sayi gidaje, 'ya'yansu suka ci gaba da karatu. Ni ina da ƙididdiga kuma ina ci gaba da ginawa a kanta, kuma ina yin wannan a jihar Katsina. Jihar Neja ma na tura ma'aikata na sun je sun fara wannan aikin. Saboda haka za mu fito da wannan mu gaya wa duniya idan lokaci ya yi yawan 'ya'yan da shugabannin gwamnatoci waɗanda suka ɗauki 'ya'yansu suka kai su makarantun da garu suka ɗauke su garinsu suka rufe makaranta. Don ka rufe makaranta ai kana jin tsoron shi wanda ake aikata laifi kenan. Sannan abu na shida,
Sai a bari, Dr. Yahuza, kafin ka faɗi na shidan nan, sai a bar makarantun a buɗe a zo a kakkashe yaran?
A ita ce tuka zan yi da warwara. Abu na shida, lallai iyayen yara suna da rauni kuma suna da nauyi. Ko da yake shugabannin, kamar yadda wasu daga cikin masu jawabai suka faɗa, babu talaka a gabansu, kuma tsururutar rayuwa suke yi da zumma cewar kada 'ya'yansu su sha wahala. To ita rayuwar ɗan adam tun kafin a halicci duniya an faɗi wa za a haifa, yaushe za a haife shi, me zai samu, me zai rayu a kan shi, kuma zai ji daɗi ko zai sha wahala, kuma yaushe zai mutu. To a hirɗinku, wallahi abin da kuke tarawa baya ƙara wa 'ya'yanku komi, kuma wanda ba shi da shi baya rage wa 'ya'yan shi komi na abin da Allah ya rubuta za su samu. Saboda haka ku buɗe makarantun nan, yaran mutane su je su ci gaba da karatu. Malaman da kuka dakatar ba sa aiki, kuka rufe makarantu, muna da ƙididdiga na bincike da muke yi, akwai da yawansu sun shiga wata ɗabi'a wacce wannan ɗabi'ar matsalar za ta fito nan da shekara 25 masu zuwa, za ta zamar wa Najeriya wata matsala mai cin gashin kanta. Ba mu da wanda ya ba mu damar mu bincike akan yara, amma Honorable ya yi magana akan illar hana yara zuwa makaranta shine koyon waɗansu daga cikin ɗabi'u waɗanda wannan wani shafi ne mai cin gashin kanshi, in an buɗe shi ma za a shiga wani hali. Saboda haka mafita da kuma hanya ta gaskiya ita ce, na farko dai, ni Yahuza Getso da Malam Muhammadu Buhari uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, duk sunanmu mutane. Bai da wuta, bai da aljanna, bai da mutuwa, bai da rayuwa, bai da ci, bai da sha, bai da numfashi. Don haka ban ga dalilin jin tsoron shi wajen gaya mai gaskiya ba. Sai mun janye zama munafukai da annamimai da kuma 'yan fada wajen gayawa shugabanninmu gaskiya ido da ido. Babu sauran duk wanda kowane ne, ai sunan shi ne mutum ɗaya. Mace ce ta tsuguna ta haife ka, ita tsuguna ta haife ni. To waye kai? Zan ba ku misali, jiya an tare ni akan hanyar Kaduna. Cikin dare yana kan hanyar dawowa. An tare ni, wanda za su fita yanzu sun duba za su ga bugun da aka yi wa motata. Amma a ƙarshe reverse ne na koma. Jefo wani abu aka yi aka fasa glass na, reverse ne na koma. Da na koma, barayi ne da bindigogi. Kalmomin da na yi musu, kalmomin su suka sanya suka ce don Allah in ɗauke su in ajiye su guri kaza, sata suka fito yi. Amma wallahi wannan daren dai sun fasa. Da bindigoginsu a hannunsu, kuma na ga bindigogin na reverse na koma. So na kaddara cewar mutuwar dai guda ɗaya ce, dalilanta kuma suna da yawa. Saboda haka shugabanninmu ba ku da gaskiya, ba ku da amana. Ba ku da gaskiya, ba ku da amana. Akwai zalunci a ƙarƙashin zukatanku. Jami'an sojan ruwa suna rige-rige da jami'an sojan ƙasa. Jami'an sojan ƙasa suna rige-rige da jami'an sojan sama. 'Yan sanda masu baƙin kaya suna rige-rige da 'yan sanda masu kayan aiki na musamman, mobile. Jami'an aikin tsaro na farin kaya suna rige-rige da 'yan sanda da sojoji. Kalmar rige-rigen nan da nake faɗa ita ce competition tsakanin jami'an tsaro. In ba a cire wannan ba, ba za a taɓa samun gyara ba. Wallahi, wallahi ranar da na saurari jawabin kasafin kuɗi na shekara ta 2022, wallahi kwana ne ina kuka. Kwana ne ina kuka, ina zub da hawaye. ‘Ya'yana da wanda yake shekara 7, da wanda yake shekara 9, da wanda yake shekara 12, wallahi rungume ni suka yi muka kwana muna kuka. Don kukan da nake ba su san kukan me nake yi ba. Su kuma babansu yana kuka, su ma suna kuka. Ɗaki ɗaya muke kwana. Dalili na shine wannan kuɗin da Malam Muhammadu Buhari ya kasafi. Tambayar da nake wa kaina, wannan kuɗin Malam Muhammadu Buhari, ina turo tambaya gare ka da duk wanda yake da iko a Najeriya. Sabuwar duniyar wata za mu je mu gina, mu kwashe 'yan na ɓangaren tsaro kawai fa. Mu kwashe 'yan Najeriya mu je mu kai su can saboda su aminta.
Kana nufin ya yawa ne kuɗin?
Ya yi yawa, ya yi yawa. In sabuwar duniyar wata za mu je mu gina a duniyar wata, mu je mu gina sabuwar Najeriya, a kwashe 'yan Najeriya a kai su can, to na yadda. In ba haka ba, wannan kuɗin da ka faɗa akwai ƙarya a ciki. Kuma wannan kuɗin da ka faɗa ba za su je ko ina ba. Za kuma mu kai ranar da za ka ban mulki, nan da kwanakin da ba su kai 1000 ba, in ka ban mulki zan tara 'yan jaridu in sake bita na abubuwan da ka kashe a harkar tsaro tun daga lokacin da ka hau gwamnati a shekara ta 2015 zuwa yau. Kuma ina son in gaya wa mutane, wannan matsalar ta tsaro, tun shekarar 2001, shekara ta 2001, na fara rubuta wa gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Kebbi wannan matsalar yawon bindigu a cikin al'umma. To yanzu yawan bindigun da suka yi yawa a cikin al'umma, ga malam nan, ai magana kwashe su bai ma ko taso ba. Magana ake wanda take hannun shi ya san me yasa take hannun shi, domin babu shirin za a iya kwashe su daga nan zuwa shekara 200, saboda matsala ce ta cewar shin Najeriya ƙasa ce ɗaya? Shin Najeriya akwai shugabanci? Biyu, shin shugabancin wanne iri ake yi? Abin nan ne fa da ake cewa kashin dankali shine. Saboda haka in za a gyara, gyaran yana da sauƙi amma yana da wuya. Sai an yi abin nan da ake cewa an bi hanya tura ta kai bango. Na ji Malama Aisha da malam suna cewa ba yanzu ba, ba za a yi ba. To lallai sai an yi wannan kuwa, sannan za a samu mafita, saboda su babu abin da suka tasa a gaba sai kansu, sai 'ya'yansu. Kuma mu muna kyakkyawar mu'amala da su, mun san su, sun san mu, ko in ce na san su, sun san ni, sun san waye ni, na san waye su, ba ɓoye nake yi ba. Saboda haka ya rage nasu. Idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Shege kafasa shine abin da mutumin arewa.
Babu, ya isa dokta, ya isa dokta.
To ba ina nufin shege kafasa irin wanda ake faɗe ba, ba shi nake faɗa ba, ba shi nake faɗa ba. Abin da nake faɗa shine, wato kun san idan yaro yana ciwo, in uwa ta sa shi a ƙirji, ƙanshi da ɗumin ƙirjin wuyan uwar yana sa yaron arzikin Allah ya sako ya samu sauƙi. To mu ma mun miƙa ga Rabul Izzati da tsofaffin nan da mata da ƙananan yara da suke addu'a, ita ce za ta yi tasiri. Gwamnatoci, kuna ƙoƙari, abin da kuke yi muna yabawa, amma ba za mu daina faɗin kuma inda kuke kasawa ba.
Farko dai, abun da ya danganci harkan lalacewan ilimi a arewacin Najeriya.
Ta yaya za a magance wannan lalacewar?
Na farko kenan, kamar yadda doctor ya ɗauko doguwar bayani, ba ɗauko hanyar magancewan ba. Amma ni ƙorafi na a nan shine, na faɗa ɗazu a shimfiɗa na farko, in arewa ba ta Najeriya, to a faɗa, a fito a yi bayani wa arewa, sai a cire su a sama musu ƙasansu. Domin wa'innan yaran, duk al'umman da ta ginu babu ilimi za ta zama raunanniyar al'umma. Duk ƙasan da take duniyan nan, kowace irin ƙasa ce, ta ginu ne da ilimi. Sannan ilimi yake aiki wajen aiwatar da kowane irin abu na duniya. Sannan wannan yanki ko ba za mu yadda a bar wannan yankin ya faɗa halin ha'ula'i na maganar ilimi ba. Tun a baya muna faɗa, rufe makarantun nan ya fi ta'addanci, ya fi riƙe bindiga ta'addanci. Duk wani wanda yake rufe makaranta bai san abin da yake yi ba, domin cin mutunci ne da kuma cin zarafin al'umma a rufe yara a makaranta. In kika duba ko a COVID da aka sa lockdown ɗin nan, ya isa ya baki ansan cewa rufe makaranta bala'i ne. Yaran arewacin Najeriya sun zo sun samu wani abu ma, wasu kwakwalwansu ya zama kamar akwai taɓin hankali, domin
Idan aka bar makarantun, ana zuwa a sace ɗalibai kuma
Kuma a ce a bari a buɗe.
Shi ma wannan, ita ma wannan wata matsala ce.
To alhamdulillah.
Kuma muna so idan ka ba mu shawara daga irin aikin da kake yi, kasancewar kana aiki ne da yara yake mai da hankali akan ilimi, na tabbata kana da wani hange
Kana da ƙungiya wanda yake taimakawa.
Haka ne.
da zai taimaka domin magance wannan matsala.
To farko, kafin je ga irin aikin da nake yi, mu za mu fara da mafita. Mafita ita ce, mun ce ba za a rufe makaranta ba, a buɗe. To lalle tunda ana cewa jami'an tsaron Najeriya sun kasa.